Kare DPO, wallahi tallahi ɗan sanda kaza ne. Kaza tana taka ɗanta ba don ba ta san shi ba. Wallahi kwamishinan ɗan sanda bai kare DPO. Abinda ma yake ƙoƙari ya samu DPO da laifi. Saboda waɗannan mutane da ke ta hayaniya, musamman ainihi shi shugaban gidan rediyo na Brekete Family, Ahmad Isa, inda lokacin Ahmad Isa ya husata, kuma dole ne Ahmad Isa ya husata akan gani da aka kashe matan na aka ce mata zarafi, yana ganin shi da shi na DPO bindiga zai sa ya halbi. Irin lokacin da aka ci mutuncin wata mata, Ahmad Isa ransa ya ɓaci har ya yi duka, har ya kai bugu.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Naku har kullum Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya. Akan wannan maganar nake so mu tattauna, sannan kuma hankali ya bi maganganu, natsuwa kuma ta warware maganganu. Ya kamata jama'a su dinga tattauna abin da za su faɗi, sannan kuma a dinga sa natsuwa sosai wurin bayani. Kun ji abin da bawan Allah nan ya ce, wai a ce ka je ka naɗa rawani, ka saka hula, ka saka babbar riga, a rataya maka alkyabba, ka je masallacin Juma'a ka ce ka ji mutane suna ta hayaniya. Ku koma bayan bidiyon da na buga. A kwantar da baiwar Allah a kashe ta, ta mutu har lahira a ƙona ta, ka zo ka ce wai ana hayaniya. To ai ina ganin babbar hayaniyar da ake ita ce wannan ɗaga muryar da kake. Wai ka ko ga yanda musamman shi mai gidan rediyon, ka kiyaye kanka. In ba haka ba gemunka shi zai ɗaura wuyanka. Magana zanen bunu. Tsakani da Allah, wasu bakinsu shi zai kai su wuta. Kuma wani lokaci saboda ka kare mutuncin wani sai naka ya zube. Da haka miyar wasu take lalacewa. Amma dai kalmar da zan yi a ƙarshe shine akwai malam, akwai malum-malum. Jama'ar da ke comment section da kuma waɗanda za su ɗauki bidiyon nan su yi sharhi a kai, su ne za su fahimci me nake nufi, kuma su za su yi mana sharhi a kai. Malam ne ko malum-malum. Na gode.